Ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zama shugaba a gare mu, abun bi a gare mu, ba a aiko shi don mu ji tsoronsa ba irin tsoron da za mu yi wa tsoron Allah. Idan ka ji haka kawai sai ka ji manzan Allah su salama girmamawa da ƙauna ita ce tsakaninmu da shi. In ka ji kana jin tsoronsa, to wannan shine alkhawfu sirri da yake tsoro ne na Allah. Kaga in nace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an je kololuwa, to ballanta na wani kuma. Ko wani ya samu wani shehinsa, ta yiwu gawa ne ma a cikin kabari, sai je yana jin tsoronsa idan fa ya saba masa a abu kaza. An ba shi wani wuridi an ce na shehi wani ne, idan ko kamar wannan wuridin to za ku haɗu da wane, sai rinka jin tsoron alkawarinsa da wane, ya manta da tsoron da ke tsakaninsa da Allah. Wannan shine alkhawfu sirri. Ina fata ana fahimta. Kowane ne kake masa wannan tsoro, ka haɗa shi da Allah kuma ka yi shirka, shirkul akbar.